Ma asabahum, saboda kada abun fa da ya shafe su kuma ya shafe ku. Da haka sai ku kasance kuna kuka da nuna jin alhini da damuwa akan abin da su suka yi, don kada Allah jarabce ku da irin su ma abin da ya jarabce su. Jama'a, fahimci wani abun ko? Wannan shine ƙarshen babun wannan. Kuma dama muna bayani game da Samudawa. Allah shi kiyaye, Allah shi mana gaba. To sai mu koma kan zikir Yajuju da Majuju ko? Malam ce babu qissati Yajuja wa Majuj. Babun zai mana bayani na kissar Yajuju da Majuju. Kun fahimta? Yajuju da Majuju wasu halitta ne cikin 'ya'yan Annabi Adam, kamar da wasu hadisi suka bayyana. Kun fahimta? Allah ya ɓoye su kamar da mu ji kissarsa a yanzu. Suna can sakamakon ɓanna da suke yi a lokacin Annabi Zulƙarnaini, wanda za mu zo a cikin ala khilafin, a bisa saɓan da suke da shi, ya sa katanga ya sha makance tsakanin da fitowa cikin jama'a. Maɓannata ne, kamar da Allah ce mufsiduna fil ardi, maɓannata ne a bayan ƙasa. A lokacin da sai aka yi masu iyaka da mutane, amma ƙarshen duniya za su fito. Kuma in su mutu, abin da ka saba da shi ɗin na ɓannan shi ɗin za zo su yi. Amma can inda suke ɗin kuma suna can suna hayayyafa, suna da ‘'ya'ya da zira da komai, suna da faka-fakan kunnuwa da sauran dai abubuwa da yadda manzon Allah ba da misali a kansu. Da haka suna nan za su zo, ba su zo dai a wani lokacin da muke ciki ba. Ina suke yanzu halan? To Allah bai bayyana ba. Zaka ce aikin banza, ina ne duniya ba a san da ita ba, ga taurar dan adam nan. Ina fatan fahimta. Ai shi taurar sai Allah ba shi dama ya gani ko? Shi taurar dan adam din, in Allah ga dama ya ɓoye kuma sai ya ɓoye ba gani ba. Abu nawa ne ba gani ba, har yanzu tauraron bai gano maka shi ba, ko ba haka ba? So Allah ya ɓoye kuma yadda Annabi faɗa za zo ɗin. To amma a gidan musulunci sai aka kasu gida biyu. Mu da Ahlus sunna wal jama'a as-salafiyuna amanna, mun imani da dukkan abin da manzo ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama. Haƙiƙanin yadda ya zo da shi mun yarda da shi, babu tantama, mu ba mu da wani shakka. Allah ji kan Malam Albani, ya ce in hadisi ya inganta tirin tirin ƙala haddasana fulan fulanin zuwa ga manzon Allah, ya ce to kai ne kake da bambancin, wannan yana fa'idar ilimi, wannan yaƙini, wannan, amma ni kai tsaye da Annabi ya faɗa, ban da wannan tantama akan wannan abu. In dai hadisi ya inganta, to ni ban da shakka cewa Annabi ya faɗi wannan abun, magana ce ta manzon Allah. Naka ka'in da na'in zan in na ƙudurcewa ne zan ƙudurce ta a zuciya, in na aiki ne zan aiki da shi cewa Annabi ya sani wannan aiki din. Ina fatan fahimta. Amma isla na malaman fiqihu da yan ilmin kalam da suke cewa wannan zanni subut, wannan wane ne subut, wane ne qat'i subut, wannan isla na su can su kasance kasacen su, wanda shi ma yana da matsaloli. Amma inda za mu ci karo da ku akan wannan matsalan shine fa a kitabun shari'a. Nan fa kam za a gwangwaje matsaloli. Ina fatan fahimci wannan abin. A nan kam sai mun zo da magana, sai mun fayyace zare da abawa a nan wajen. Shin wannan babbanci da malamai suka ce alhadisu wannan yana fa'idantar da al-ahadithul ahad, yana fa'idantar da zanno ne, ahadisul mutawatira su ne ke fa'idantar da al'ilmu ko al-yaqinu. Wannan istilahin tabbatacce ne kuma ba tabbatacce ba ne ma tukuna, mai matsayinsa? Kafin dai mu je wajen za mu cewa da yawa malamai sun watsi da wannan maganar, kamar al-Imam Ibn Hazm Zahiri da Imam Ahmad bin Hanbal da wasu zaka magabata, su sun ce inda Annabi ya tabbata kawai, hadisi ya tabbata, Annabi ya tabbata, shikenan kawai. Ina fatan fahimta. Yawwa, to mu tunda mun yadda hadisan ingantattu ne na Yajuju da Majuju din, wanda abin da ya baka maki fa, asalin matsalar Yajuju da Majuju tana cikin Qur'ani ne fa. Ga sun zuwa cikin Suratul Kahfi. Ina fatan fahimta. Zikir Yajuju da Majuju zuwa cikin Suratul Kahfi, sannan sun sake zuwa cikin Suratul Anbiya ko Hajj, Anbiya ko Hajji. Waqtaraba alwa'dul haqq fa idha hi shakhisatun absar alladhina kafaru ya waylana qad kunna fi qablin hadha bal kunna zalimin wa nadau al-mawazin. A'a ka eh hadha fatana ko yawwa ya ji wa min kulli hadabin yansiluna.
Ina fatan fahimta. Ya zo a cikin suratul cewa suna nan, idan zamani ya zo za a buɗe su, za su ta ko'ina suna kwararwa, suna abin nan ɓanna. Ina fatan fahimta. So ya zo a Ƙur'ani, asalin tafsilin su ne zo a cikin mene? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Amma duk da haka wasu 'yan bani na iya, wasu ga ganin wai they are civilized, they are civilized, suna so wai komai sai sun ɗan farashi da duniya ta madiya. Kun fahimta? Ta duniya ta mada, cewa ga abin yadda yake, sai sun wai zamanantar da abin. Kun san akwai 'yan a zamanantar da addini, 'yan a zamanantar suna nan da yawa fa, 'yan a zamanantar da addini. Na taɓa gaya muku, na fito masallaci wani lokacin can, masallacin mai anguwa, sai na tadda wani mutum suna magana da su mai anguwa, yana cewa eh, kaga ya kamata abubuwan nan duk a zamananta addinin. Abin da yasa ake da matsala saboda ba a zamanantar da abubuwa. Wato yana ba da shawara a zamanantar da abubuwa. Misali kiran sallah, za ce to ai ba dole sai mutum ya ta wahala ba kullum duk ƙarfe kaza, a sa wata na'ura kawai da lokaci ya kawai in kira sau ɗaya sai a danna. Kaga an zamanantar ko ba zamani ba? Sai a yi setting kawai kwamfuta shikenan, da lokaci ya kawai shikenan sai ta kira, ba sai an gano ya zo ya zari igiya ya tafi waje ya sa hannu a kunne jujjuyawa. Ita ma ya kama, kaga sai a mata kin dan ga danawa kenan. To kaga limamin ma watakila sai a yi shi ma na zamani, ko ba haka ba ne ba? Sai a limami na zamani kawai shikenan, sai a danna na'ura kawai sai ku yi ta bi. Ah, kuna mamaki ne fa. Yanzu nan ana na akwai wani kamfen da zai fito fa, metaverse. Ka san metaverse? Cewa wai yanzu wata duniya ce za ka shiga, za ka sa wani, ba ku tuna sa wani katotan gilashi haka ba? Kun taɓa ganin shi a fim haka ko abin nan? Eh, me amfani wannan abin? Idan ka shiga aka jona, za ka tsince ka a wata duniya ne. Za ka je kai mu'amalar wasu mutane, ka je kasuwa, ka je abokanka ku zauna ku yi abubuwa, kai da su duk kun haɗu, duk wanda ya sa shi kenan kun a wajen. To zai yiwu aka ce za a ɗauko aikin hajji a sa shi a ciki, shikenan in ka sa shi sai ganka kanan ka je Safa da Marwa, ka je kai dawafi, ka je kai duk kai ne kuma ga kanan kana kana abin nan din. Wai ana tambaya wani aikin hajji zai yi yayi in aka haka yayi? Na ce a gidan wa? Ina ba ta fahimta. To you see, kaga wasu abubuwa ne masu da'awar zamanantarwa, ma da'awar zamanantarwa cewa wannan kalmomi suna yawa da wannan. Kamar da ji wani malami shi da ya ɗazu yana ta magana, shi ba zai, shi yanzu in an ce ga 'yan takara sun tsaya, shi ba zai ce sai an yi musulmi ba, mai halin musulunci zai a yi. Na ce Allahu akbar, mun shiga uku mu 'yan Najeriya. Babban limamin ƙasa amma ruɗaɗɗe, babban limamin ƙasa amma ruɗaɗɗe. Ina fatan fahimta. Wai shi mai halin musulunci zai yi, ba zai ce ai musulunci dole ba. Don sai ɗauko wani misali ƙiyasi ma alfarik, yanzu za ka hau jirgi shikenan sai ka ce sai musulmi ya tuƙa ka, in za ka yi bana sai ka ce sai musulmi ya tuƙa ka. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah in kana bin mida sai zuciyarka ta kusa ta fashe saboda baƙin ciki. Kaga wanda bai kamata ya jahilci abu ka gina nuna maka jahilci. Kai anya jahilci ne ko san zuciya ne ke biyo mutane ne? Ina fata an fahimci wannan abu. Shi ba zai zaɓi musulmi ba, mai halin musulunci zaɓa. Don haka idan John shi ke da halin musulunci, shi zai zaɓa ya bar Muhammadu. Yes, ina fata saboda mene? Modernization. Wato ya zama wise, wai a to saboda ce shi isa abin nan mai updated scholar ne shi, updated contemporary scholar ne, ba outdated scholar ba ne shi. Ha ba malam, ina fatan fahimci wannan abun. Shi fa shugabanci Allah ne ce walan yaj'al Allahu lil-kafirina 'alal mu'minina. Shi sa ba ku san malamai suka ce hatta walittaka na ɗaura aure ko an sa kafiri bai wa musulmi ba? Kun san da wannan? Ku je kan tafi sunna mujalladi na 2. Walittaka ɗaura aure saboda wani minna ce, balantana shugabanci. To in banda abin shi duk a tarihin musulunci aka taɓa samun haka. Sakatare ne ƙwararre ƙwararre, sai na Umar ya je Sham ya ga an ɗauki wani kafiri sakatare, ya ce wannan fa aka ce ai ba dama, ya san kwamfuta, ya ai sakatariyar, yana da sakatariyar management, yana da PhD a kaza da kaza. Ka ce kai ba ku da hankali ne? Ku Cire shi. Ina na ku kuje su koya su yi wannan abin. Irin na ayyukan ba abin nan, balantana shugabanci na abin nan. Shi shugabanci na musulunci, inda shi wannan mutumin liman ya manta, shine shugabanci na musulunci. Malamai sun designing qualities yadda mutum zai iya zama shugaba a musulunci. In ko ba wannan qualities ɗin, akwai asaliya, akwai fari'a a cikin qualities ɗin. Asaliya daga cikin na farko akwai Islam. Ku je ku bincika gani. Ku ɗauki Mawardi, littafinsa a siyasatu shar'iyya ne ko mai sunan shi, Alhakamu Sultaniya, Alhakamu Sultaniya, da na Abu Ya'la da Imam Mawardi. Ku je ku karanta ku gani. Dukan suna da littafi sun shi Alhakamu Sultaniya. Ku je ku karanta duk ka'idar da suka ce shine sharaɗin shi ka zama ne musulmi, sharaɗi na farko kenan. Haka Imamul Gazali, Nasbul Subuk ne manta sunan shi, suna littafai da suka rubuta da yawa, dukkan sun tafaki kuma wannan kwatin shugaba sai ya zama musulmi din. Amma yau ga limami ya rure, me ya haɗa tuƙin jirgin sama da noma a kasuwa da sai da cincin da sapphire part da cewa harkar shugabanci? Sannan kuma abin da mu tambaya, shin shi da yake wannan magana wannan zaɓen yana nufin ya ce shi wannan kafirin da ya tsaya ya fi musulman da ke ciki, ya fi Bola Tinubu, ya fi Atiku, ya fi Kwankwaso, ya fi Mustapha adalci kenan? Tambayar za mu yi mai kenan. Allah ji kan prof. Wai waɗannan da kake magana kake ta nuku-nuku, kai mai halin musulunci, wanne ne mai halin musulunci? Shi Peter Obin ke da halin musulunci? Su wancan ba su da musulunci, ba su da halin musulunci, wanda ke sa a kashe mutane, wanda ke da awa kaza kaza. Ka fito fili ka magana kawai mana. Ina fatan fahimci wannan abu. Kawai a ɗauki wasu ruɗaɗɗun mutane kawai, ruɗaɗɗu kawai, ba gogewa a cikin rayuwa ma, kawai zai a ce wasu za su wakiltar mu. Tur da irin wannan rayuwa ma da ake ciki. Ina fatan fahimci wannan abu. So da yawa akwai waɗanda suke wa addinin su lahani saboda mene? Wai tunanin modernization, wai cewa suna so sai an tafi da duniyar zamani, sai an yi kaza. Musulunci wani abu ne shi da mafita ne gaba ɗaya tun farkon duniya ƙarshen ta yana da mafita. Amma cewa ana ƙera fanka, ana ƙera microphone da kyamara, wani duk yana da matsayi a musulunci. In baka sani baka zo a gaya maka wajen. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma mas'ala ta siyasa, to ita ma wata matsala ce mai zaman kanta. Ita ma baka iya baka zo a koya maka. Ka je malamai su koya maka ya ake harkar nan tukuna. Da yawa zai mutane su ruɗe a cikin wannan matsala ɗin. Sannan wannan kes ɗin wa ya ɗauko? Musulmi suka ɗauko wannan kes ɗin? Mun sha faɗa. Kiristocin suka ɗauko wannan rikicin, suka ɗebo ruwan da rufe kansu da kansu. Kaza ta je tone-tone, ta tono mene? To, ina fatan fahimta. Sai ta rungumi ƙaddara. Ai abin da Allah yake nuna mana cewa sai in aka zo irin wannan kule ɗin, aka ce musulunci da musulmi kule, bayanan sai ce to mu wasu rauni ne, Allah sarki ku dai haƙuri. In cas ake cewa, ba ma cas ba, cas cas. Ina fatan fahimta. Ko to ayi kuma Allah ya ce ma kana lin nabi an yakuna hu athara hatta yuskina fil ardi. Sai an rugurgu da su tukuna, sai an gama sun an garya lagon su tukuna. To shine Allah ya fa ma tasqafannahum ko fil har fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yarji'una. Sai ka dan kyakkyala wani sannan dan sa koma su tunani. Ai sai an murkuje sun gane matsayin su tukuna, to sannan sai a zauna lafiya, sai a dan fara saisaita su da wannan abu. Amma a yanzu ai ba su gane matsayin su ba ma tukuna. Yau suna da wani mutsu-mutsu. Da haka muke kira ga sauran musulmi da suke wannan, malamai sun yi nasu, saura waɗanda ke cikin gwamnatin da su tawaye Bola Ahmad Tinubu jagorancin ƙasar, ina fatan fahimta, su kasa su tsare akan su taimake shi don a ga cewa an yi adalci. Dama musulmi yana adalci. Tun da ake mulki a Najeriya ba a taɓa samun adalin da ya fi musulmi ba. A gaya mun shi a wannan wajen, a wannan waje. Yanzu nan Kaduna mu yadda air ya fantsama mana aiki ɗin nan a ƙasar nan, ka je can ƙasashen su ka gani, akwai wani gwamna ƙwara ɗaya masu irin wannan aiki ɗin? Wallahi ba sa samun aikin da gwamnonin suke samu. Ni na zauna a wajajen, na san abin da suke faruwa, ba sa samu. Ku je ku gani. Ina fata mun fahimci wannan abin. To wa zai ga musulmi adalci? Ai shi musulmi adali da adalcin Allah madaukakin sarki, shi mumini ne.
Ya ko fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Don haka musulmi sha kurmin ku, a ci gaba da wannan abun, a ci gaba da gashi. Kun fahimta? Da haka muke kira musulmin da ke Taraba, don Allah, malamai na suna ta kira mu, muna nan muna Darul Hadis suna kiran ku, don Allah ku haɗe kanku, ko sa kwanku a kwando guda ɗaya, ko sa kwanku a kwando guda ɗaya a Taraba. Ku ne 65% na adadin mutanen da ke zaune a wajen. Ku dunkule, kakku raba ƙuri'a, ku sa wa wanda yake NNPP ne aka ce ko ɗan takarar musulmi shine na fatin NNPP. Duk ku dunkule ku bashi, ku rabu da kowa. Su kuma sauran fatin, idan tsakaninsu da Allah suke yi, saƙurar takarar mamana ce sun janye wa ne, sai sun janye masa. Hakan nan Nasarawa, hakan nan Gombe, muke fatan wannan musulmin da ya tsaya tsaye da musulmi musulmi ciki shi ma a sa. Ku bari su san matsayin su tukuna, da sannan tukuna su dawo sai dan Allah a ringa yi da mu, sannan sai a gyara lamarin. Ina fatan fahimci wannan abu. To hakan nan Kaduna State, ina fatan fahimci wannan abun. Kamar da muka faɗa, amma za ka zagi ita yi. Mu dai ba mu da fati, ba mu da fati. Abin da muke kallo yanzu, kaga da Isa Ashirya hikima, ban san yana taɓa ce mai ba, ta ya taɓa ce mai lissafi ya ɓace masa, ya ɓace wa NPDP. Wannan sun ɗauko musulun musulun ticket, mace mataimakiya. Da suna da wai, me ya kamata su yi? Me ya kamata su yi? Musulun musulun, namiji da namiji. To da wa zai ci zaɓe kenan? Kawai ba lissafi, kawai ta ɓace muku. Ku kuma daga wannan wutar ta durba, sai ka aje mace namijin ba, ka ce kai, ya sunan mataimakin nashi ne wane na PDP? Marcus ko? Sai ka ce Marcus, eh, to murƙushe kwaɗayinka, wallahi za dai a baka ambassador ko kuma a baka kwamishina ko minista, da Allah ka haƙuri. Sai a duk wani can Tanko yake ko Ibrahim ne daga cikin mutanen, sai ya ɗauko shi dawo da shi, ce to yanzu mataimaki na nima ni Isa Ashir musulmi, mataimaki na Ibrahim ko Abdullahi. A lokacin sai mu cire hannun wataƙila, ko kuma ce wannan mataimaki mace ce, wannan namiji, mu ɗauki mai namiji ɗin nan. Ina fatan fahimta. To amma suka ƙi, wai su dole sai sun nuna wai su za su ba su yanci, za su yi kaza, su yi kaza. Na me kake so ka ce ne?
Malam, tambaya ne muke yi. Jiya mataimakin ɗan takara na PDP.
Na Marcus ɗin kenan?
A na PDP na
Presidential, eh.
Kowa ake ce mai kowa Ya ce wai za a kulle cocina wai na shekara 4 a Najeriya saboda PDP ta faɗi zaɓe.
To.
To me za ka jawo hankali na manya-manyan ƙasa?
Da Allah ka bar wannan magana banzan ba. Ai wata magana ma ba a kallon ta mala. Ya ce za a kulle coci na shekara 4. A to ina ruwanmu? Ba dai musu ba dai Tinubu ne shi su rufe ba.
A ba shi.
To kana da shago, sai ka rufe shagon kai rana, ko ba haka ba? Kana da shagon ka ne, kana nan kake ci kake sha kana bin, sai ka kulle shagon ka saboda ni na ci riba a wani wajen, a shagona na yi ciniki na ci riba, sai ka kulle naka. Me rana da ka daɗe baka kulle ba? To sai ka rufe abinka. Amma ba musulmi ce a kulle masa ba. Kuma kamar yadda na gaya muku jiya, a siyasar rayuwa dama in kana faɗa aka ba ƙarfin ka, gayyato wani kake, sai ka duba wanda suke masu sauƙin hankali, kamar da Fir'auna ya fassa khaffa qaumahu fa ata'uhu, ya rera hankalin mutanen suka mai biyayya. Madadin faɗan da shi ne ya ce shi ne Allah, kuma Annabi Musa ya ce kai ba Allah ba ne. Ina fa ku kanta sautin shu'ara'i, qala wa ma rabbul alamina rabbus samawati wal ardi fadarhunna rabbukum rabbukum wa rabbu abaikum al awwalina. Karshe sai da yaga an kure shi ne, sai ce inna rasulakum alladhi ursila la majnuna majnun. Wannan mahaukaci ne abin nan. Ana tambayar shi ta amsa tambaya, yana ba da wata amsa daban. Kaji ya fara wasa da hankalin mutane. Sai wai ce to ay yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima, yuridan an yukhrijakum min ardikuma bi sihrihima, fama za ta amuru. Yace suna son ne su kore ku. Mun gane wayan Musa da Haruna, Plan ne suke da shi su zauna a garinmu, mu da garinmu muna zage-zage ƙiri-ƙiri, ana so a mai da mu daji. Yanzu ku talakan ga Zaria kun yarda da wannan? Kaga an gaito suwa kenan. Allah ba mai yadda ba, ko me za a yi za ba haka ne. To irin wani abin shine suke, shine na ce waɗanda ba su iya siyasa ba a siyasar rayuwa su ringa haƙuri su ja baki in kai ba ƙware irin wannan abubuwan ba. Wani lokacin yaƙin baka ne ake yi. Na ga muku a kasa da muka ba ko a Muslim ne cewa akwai siyasa siyasa a gudanar da harkoki na rayuwa, har na addini, har haka ibada ma sai a yi ta ana nuna maka wata siyasa da abubuwa abin nan. Ba ka gani da Allah zai haɗa yaƙin Badar, sai nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafirai ɗan tsurut. Annabi ce, ah, na ga kafiran ma ba su da yawa. Sabi suka ce Allahu akbar, mun shirya. Ina fatan fahimta. Wannan kuma siyasa ce daga Allah, hikima ta Allah. Kafirai ma da aka zo su ma sai mene? Sai Allah ya sa safai ƴan tsurut. Yawwa, wannan ai za mu murƙushe saboda Allah yana so a haɗu, shi ya san abin da zai yi. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai da aka haɗu tukuna sannan Allah ya bayyanar da abin da yake so ya bayyanar. Allah ya saukar da ruwa da kaza da kaza da kaza. Ka kanta Suratul Anfal, ka haɗa Tauba, ka ga da ake siyasosi na rayuwa. Aka ce musulmi ya tattali makami, in ya tattali makamin kuma turhibu na biyu aduwa la aduwa. Mun karanta wannan karatun a cikin Kitabul Jihadi. Shi yasa na ce maku wayewa ka ce wai me yasa ƙasashen duniya ke yin atisaye? Kun san atisaye ai ko? Ƙasa ta zo ta display mene wani scientific abubuwa da suke discovery na yaƙi da wasu abubuwa, sai ka ce ai ya kamata a ɓoye ne ko? A yaƙi ne shi ma. Ka fahimta? A yanzu sai ka ɗauko ƙoƙari ce sai ka yi wani bututu ƙatoto a sa a wata mota, a ce wannan missile ne yana zuwa daga nan zai dira har cikin Florida, daga nan har White House zai sauka, da tafiya kaza yake kaza da kaza, yana ma da layar zana. Ina fata an fahimci wani abin nan. Eh, to kaga abokin gaban kaga ba dama ya ce ƙarya ne, ba dama ya ce gaskiya ne, ka je ba cikin rudani. Duk yaƙin baka ne. Shine Allah ya nuna mai cewa to haka ake da zama da kafare. In akwai wani abin to a yi wani ɗan tattali a gani, sai sun ga ɗan gani kai wannan ba su taɓa ba. To amma kaga duk wannan harkoki ne na siyasa ta gudanarwa. To wasu ba san yadda ake wani abu kuma suna so sai sun sa baki akan komai. Ina fata an fahimci wannan abu. Allah dai shi kyauta. To mu koma asalin magana muke cewa shine mas'alar da muke magana cewa mas'alar Yajuju da Majuju. Masu shirin modernization suka ce su ai ba su yadda da wani abu ya wata halitta mai suna Yajuju da Majuju ba. A wajen su Yajuju da Majuju shine mene? Talabijin. Ina fatan fahimta. Wai talabijin ne Yajuju da Majuju in ji wasu. Wasu kuma suka ce Yajuju da Majuju wai su ne Turawa. Ina fatan fahimta. Wasu kuma suka ce 'yan Chinese su ne Yajuju da Majuju. Dukka wayannan ba su da siffofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Za su fito ne a zamanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ina fatan fahimci wannan abin. Za su fito kuma za su yi irin ɓannar da suka yi da irin siffar da Annabi ya bawo cewa suna da faka-fakan kunnuwa, duk inda suka tadda ruwa sai sun shanye, in suka tadda abinci sai sun cinye, da kaza da gaza, fitintunu ne wa'annan abubuwa din. Don haka Yajuju da Majuju da yan modernization suke faɗa daban, wanda Ƙur'ani da hadisi ya faɗa daban. To muna ɓangaren wanda Ƙur'ani da hadisi suka faɗa ne, shi muka yi imani da shi. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Lokaci ya ƙure, ana ɗaga mun hannu. In Allah sai Allah kai mu gobe za mu yi abin nan. Kafin dai mu tashi, abin da muke cewa duk da wannan karan, duk 'yan takarar da muka zauna muka ce ku zaɓa, mukan ce mukan zauna da su ne mu taraliya da su, a tattauna da su. Ba a samu wannan dogo tattauna ba, a samu tattauna da su ba gaskiya. Amma kasan lokaci yana ƙurewa, muna ta jawo kunnen su, lokaci na ƙurewa. Ba za mu yadda wannan damar da aka samu ta Muslim Muslim a Kaduna ta faɗi ba. Ku gane siyasar da ke ciki. Idan aka sake maimaita Muslim Muslim ticket a wannan karan, yan uwana musulmi, ko in aka maimaita, to next time duk wanda ke son shi zaɓe shi ma sai dai su Muslim Muslim. Ko fahimci wannan abun. In aka yi wannan abun da wannan abun, to mun samu sauƙi. Yan uwanmu da ke Southern Kaduna ɗin nan, musulmi Fulani da Hausawa da suwaye, sun zauna lafiya kenan fa.
Ina fatan fahimci wannan abun. Kaga mun tsare masu junis, muna nan muna jin haushin an musu abu guda ɗaya. To mu ne za mu jefa ƙura za ta kare masa abun nan, sai zama na yanzu gaba a APP za ka fito, a PDP ne, a wace ce, in dai ka san ka zaɓe sai ka yi Muslim Muslim ticket. To mu ne kuma za mu yi wannan aikin yanzu. Da haka muna cewa abin da za a yi shine kowa ya shida, wanda ma bai zaɓen shugaban ƙasa, wanda Allah ku yi haƙuri, kowa ya fito ya zo shugaban shugaban ƙasa, ya zaɓen gwamna. Maganar daji da birni da ƙauye, da Allah da birni da ƙauye duk ba musulmi ba ne mu? Akwai musulunci 'yan birni ne daban da musulunci 'yan ƙauye daban? To duka da musulmin birni da na ƙauye duk mun haɗu da ku akan musulunci. Mu aje komai gaba ɗaya, mu ɗauki ƙuri'a mu danna muslim muslim ticket. In an gama wannan kuma rikici mu na mu sai mu zo mu shiga da yin wannan abin. Ina fatan fahimta. Kamar ɓarawo ne shigo gidanku zai kashe, kuna faɗa da matarka, kaga ai ba za shiga da faɗa da mata ba, ko ba ka ba? Me za a yi kuma? Ta ɓarawo za a yi, ko ba haka ba? To yanzu maganar da ake maganar musuluncin ne ya kai musuluncin ya kai tukuna ta yadda za mu maganin wannan matsala ɗin. Da haka da birni da ƙauye, don Allah a daina wannan magana. Dama jahiliya ce gaskiya wannan birni da ƙauye ɗin. Ina fatan fahimta. Duk a haɗu a jefa ƙuri'a. Shi kuma Isa Ashiru gane ba muna ƙin shi ba ne, ba muna adawa da shi ba ne, shi kanshi ɗin shi ma yana da kyau. Ina fatan fahimci wannan abin a best yanda ake faɗa, duk da ba mu zauna da shi ba shi ma ɗin, amma ana faɗin cewa shi ma babu laifi, ya riƙe a majalisa yayi kaza yayi kaza kaza. To amma siyasa da ya ɗauko ba ta kai mana muhimmancin, muna da siyasa da ta fi shi muhimmanci, ta fi abin da ya ɗauko muhimmanci. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka musulmi ku je malaman islamiyu ga assignment nan. Ina fatan fahimta. Duk wanda ke da islamiyya, duk wanda ke lecturer ne a wani waje, duk wanda ke menene kai, je kai maganar muslim sun take yau bai kai sati ɗaya ba, yau saura kwana 6. Ina fatan fahimta. Da haka kowa ya fito ya zaɓe, mata duk su fito su zaɓe duka, a fito a yaɗa wa Uba Sani. Kuma shi Uba Sani ya sani, wala ba za mu zira mai ido ba shi ma, tunda ya ci da sunan Allah, wala dole aikin Allah, in bai kuma zai sha terere a wajenmu. Wannan magana kenan, ba za mu ɗaga mar kafa ba. Allah sa mu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.